Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna So Hana Ganin Laifi, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, kwana ne inda muka ni na san na yafe maka domin Yasmin ba za ta riƙe ka a cikin ranta ba, amma idan kana son gane haka, ka je ka bawa Abdul saƙo ko kuma matata Salma. Na san nan da saƙon zai isa, shikenan sai ka samu addu'a akan Allah ya cire maka tunanin zuciyarka, domin babu abin da addu'a bai tasiri akan shi. Daga nan Nasir ya sallama da Ahmad ya tafi gidansu. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. Bayan kamar kimanin sati 2, lokacin Nasir baya gari, ya je Lagos, sai mai gadin gidan shi yake masa faɗa masa akwai wani matsala da yake yawan shiga da fice a gidan idan baya nan. Ko da matsa da bincike, sai matar gidan ta ce wai ɗan uwanta ne. Ko da Nasir ya ji wannan labari, sai ya kira Ahmed a waya yake faɗa masa abin da ya faru. Nan da nan ya soma kwatanta masa hankali, yana ce masa yayi haƙuri, zai kuma masa bincike akan lamarin, idan ya dawo garin za su bi lamarin sannu a hankali. Amma sam ya ƙi aminta da shawarar Ahmad. Ya cimma yana tahowa, yana zuwa fa ya samu jirgin tahowa. Suna sauka ya kira Ahmad ya faɗa masa gashi ya zo, yana iya fa ya zo ya ɗauke shi. Haushi ya kama Ahmad saboda ya san halin abokinsa idan rashin ɓaci. A haka ya je ya same shi ta zuwa gida, yayi ta yi masa nasiha akan irin wannan halin nashi na saurin fushi. Ya ce masa, haba, matata ta sa ta sunna, amma ace tana kawo maza gida, ba zan ji haushi ba? Amma yana da kyau kayi bincike, kana son ka yanke hukunci ba tare da bincike ba. Nasir ya ce masa, kada ka damu, nima ba sakinta zan yi ba, kawai zan ɗana mata tarko akan kullum zan ce mata zan yi tafiya, sai na dawo a lokacin da bata yi tsammani ba, har sai na kama na ga tunda bata tuhuma ta, nima haka yasa bana tuhuma ta, kawai zan ce mata gama abinci zan yi, shiyasa na dawo. Suna shiga cikin gidan, Ahmad ya zauna a falo, shi kuma Nasir shiga ɓangaren ɗaki. Lalle bai ganta ba, haka yasa ba ƙwalla mata kira ba saboda ta tsani ƙwalla mata kira ba. Kai tsaye ya shiga cikin bedroom ɗinta. Wai iyazu billahi, muni abin idan suka gano mishi. Nan da nan ya dafa kai, ya rintsa ido, ya ƙwalla ihu. Wannan ihun da ya ƙwalla shi ya jawo Ahmad da yake zaune a falo cikin sauri ya nufi ɗakin. Kafin ya ƙarasa, har Nasir ya yanke jiki ya faɗi. Yana shiga ya ga abin da Nasir ya gani, bai mamaki ba, ya ce mata, ke ma ashe kina cikin al'amarin matan da ke kawo maza ɗakin mazajen su, amma kin bani saboda abokina bai rage ki da komai ba a rayuwa, shiyasa nake ganin bai kamaci irin wannan kayyar ba. Wannan ra'ayin kanki ne kawai, kin neman maza ba banda kin rasa wani abu ba illa kin ban amfani da ke komai ba. Cikakken ƴanci kika samu tun a gidanku shine ya gurɓatar miki tarbiyya. Ahmad yana magana ne cikin tsananin fushi. Ƙwalla na zuba daga cikin idanuwan shi, kai hannu zai ɗaga Nasir, a daidai lokacin saurayin Laila ya samu tsarewa, ko makullin motar shi bai tsaya ɗauka ba. Haka ita ma tana ganin hankalinsa yana kan Nasir, sai ta sulale ta gudu. Ahmad bai tsaya bin ta kansu ba, ya binciki Nasir, ya sa mota ya nufi asibiti da shi. Sai da farka ya ganta akan gadon asibiti ana ƙara masa ruwa. Shi dai duk abubuwan da suka ɗakin juya masa yake zaune kuma ɗayan kujerar da gadon a zaune. Hajiya ce tana zuwa ta yi tagumi, fuskar ɗauke da damuwa. Za ta iya tuno abin da ya faru, amma bai san yadda aka yi ya zo asibiti ba. Yana soma fidda hawaye, ba zai ciwo ne yake saka shi fidda hawaye ba, ɗan ɓacin ran da yake ciki. Hajiya da Ahmed sai lallashin bashi baki suke yi. Sai da ya kwana 4 sannan shi ban tabbacin ya gamu da hawan jini, har likita ya ɗora shi akan magani. Kamar yadda na Yasmin ta samu hawan jini ta dalilin Nasir, shima yanzu gashi ya samu. Bayan Salma sallame shi daga asibiti, bai koma gidansu ba, ya koma gidan Hajiya da zama saboda gidan yayi masa baƙi. Bayan ya samu sauƙi ya ɗan warware, sai ya aika wa Laila takardar saki. Amma sai iyayenta suka karɓa, suka tura masa da mutane akan bashi haƙuri, wai so suke ta koma ɗakin ta, dan ƴan gidansu ba su yarda ta aikata, duk ganin suke kawai zargin ta yake da haka. Sai dai mata takura masa da suka yi da bashi haƙuri, gashi sun zuga su kan kwashe kayan su. Haka yasa ya yanke shawarar ƙara yin wani auren. Babu yadda Ahmad bai yi da shi, amma sam ya ƙi. Shi ya ce masa yana so ya ƙara wani sabon, iyayen Laila su zo kwashe kayan su, kuma yana son mutane su dinga ganin kimar shi, domin rashin iyali a wajen shi zai saka mutum su dinga tsanar shi akan rashin iyali zai sa.
Mutuncinsa ya zube a wajen jama'ar unguwar. Ahmad ya ce masa, to kai yanzu idan kace zaka ƙara aure, wa zaka aura? Na wanda zan aura kowa na samu zan aura, amma ni ina auren budurwa saboda ƴan matan yanzu sun soma bani tsoro. So nake na auro mace mai zaman kanta, ko da mai magajiyar karuwa ce, muddin zata tuba ta daina shan kenan zan aure ta. Ahmad ya ce masa, baka san abin da kake cewa ba har kake cewa zaka auri mace mai zaman kanta. Eh, zan auri karuwa na sake ta a gidana matuƙar zata tuba ta daina laifin da ta aikata. Don haka gwara ma na auri karuwa, ko banza na raba ta da karuwanci, na san na yi jihadi, Allah zai bani ladan. Ahmad ya ce, gaskiya ne maganar ka, amma bana son ka auri karuwa, na fi son ka duba mace mai mutunci ba ƴar bariki ba. Kada ka damu abokina, wannan karon ina son na ji daɗin fisabilillahi. Idan bana tsoma ƴaƴa daga cikin wannan rayuwa, ta yaya za a zage mata irin? Don haka ina son ka fahimce ni, kada ka yi min mummunan shaida akan abin da nake son yi. Haka zai taimaka wajen rage su, idan ba haka ba kullum za su dinga ƙaruwa, mazan bariki za su ta samun matan banza. Shiyasa nake ganin irin matan bai kamata mu dinga barin su ba, a nuna musu ƙyama, sabida yawancin su matsalar rayuwa yasa suka shiga wannan harka. Allah ya sa mu dace. Ce amin. Waya faɗa maka irin waɗannan ƴan matan ba a son ransu suke shiga irin wannan harkar ba. Ni kai min jan a maganar ka, sabida karuwanci yanzu na ra'ayi ne, ba wai don auren mata suke shiga karuwanci ba. Idan ka lura yanzu daga birni har karkara iyayen sun waye da yin yawan ƴaƴansu auren. Don haka wannan lokacin idan kaga yarinya tayi yawan karuwanci, ra'ayi ne ya kai ta. Nasir ya ce masa, ko ma menene abin da zan tuno ɗaya daga cikin waɗannan na aura. Allah ya ce masa, shikenan, tunda ka dage akan jihadi zaka zan goya maka baya, amma da sharaɗi akan sai ka kawo min wacce ka zaɓa. Idan na ga ta dace sai na goya maka baya. Nasir ya ce masa, nagode. Ba komai, zan nemi auren da zuciya ɗaya, kuma har wannan lokacin ban tantanin matar da zan na san muka haɗu da su da ma dama, amma kuma zan duba na ga wacce ya kamata na aura, idan ya zo sai mu daidaita. Ahmad ya ce masa, to bana son kana yaudarar kanka, na san idan ka Yasmin babu macen da zata kwanta maka a ciki. Kawai dai kace zaka auri macen da ko zaka iya zama da ita, kada ka tsaya duba kyanta tunda ba son ta zaka taɓa yi ba. Duk duniya mace ɗaya kake taɓa so, amma duk matar da ka aura ba son ta kake ba. Don haka wannan karon bana son ka cigaba da yaudarar kanka, na fi son ka nutsu ka zaɓar matar da ta dace da rayuwarka. Nasir ya ce masa, abokina, insha Allahu zan duba kuma na sanar da kai. Bayan sun rabu, Ahmad bai daɗe suka haɗu da wata yarinya wacce suka daɗe ba su gamo ba. Ya san Lami tsawon wani lokaci tana da kyau, daidai tana da idan ka kalle ta zaka ga tafi kama da mutan kirki samu da matan banza. Nan suka ɗan tattauna har ya kai nuna mata zata aminta zai aure ta, ita kuwa nan take ta aminta. Ɗaya ya ɗauki Ahmad ya kai shi wajen, sai ta nuna kuma kamar bata san maganar ba sabida sharaɗin da Ahmad kan sai an yi musu gwajin HIV. Bayan sun tabbatar da na lafiyar ta, za su yi istihara na tsawon wata 3. Daga nan kuma sai ta koma gurin su, in ya so su zo su nemi auren ta. Hannun iyayensa ta ce ita ba za ta koma garin su ba. Nan suka dinga lallaɓa ta akan haka har Nasir yayi niyyar haƙura, amma sai Ahmad ya bashi baki akan tunda yana son ta ya aure ta a haka. Bayan an daidaita lamarin, Lami ta zauna ta soma istibra'i, ta haƙura ta keɓe kanta daga wasu maza har tsawon watanni 3. Nasir duka shi ya ɗauki nauyin duk wani abu ɗaya ya shafi. Bayan ta kammala, ba a wata ɓata lokaci ba aka saka ranar biki. Uwar ɗakin ta ce ta shiga mata gaba, aka samo wasu malamai su zaga walima, aka ɗaura mata aure. Tun da Lami ta tare gidan Nasir zaman ban sha'awa da, amma daga baya sai ta soma takurawa Nasir, shi kuma mutum ne da baya son takura. Duk lokacin da ya fita yakan yayi dare sai ta tuhume shi akan wajen da ya je. Idan ya faɗa masa bata gamsuwa ba, ranar sai an kwana ana bala'i, tayi ta zuba masa rashin mutunci irin nasu na ƴan bariki, amma sun saba da dambe da maza, aka taɓa su abu babu kyau. Sai Nasir ya shakka duk lokacin da ta fita daga bai dawo ba, takan ta sa ko ina kurfa kurfa bariki, haka zai tayi ta cikin. Sai dai abokan harkar shi sun yi kiran shi a waya suna faɗa masa cewa matar shi ta je wajen kaza neman shi baya nan. Wannan lamarin yana ƙona wa Nasir rai, gashi bai iya yi mata faɗa ba tunda tashin hankali yasa rage wannan abubuwan kama da fita kai dare kuma yawan bin ƴan mata. Haka ma duk ƴan Matan nashi ta fatattake su sabida har kulob take bin su aka ɗauki babu daɗi ita da wannan halin nata yasa kowacce karuwa take gudun sa sabida halin matan shi, daman kuma sun san halin ta tun kafin suyi aure. Aikin ganin Lami a fushi bata yi kalar masu faɗa ba, amma kuma ashe lumbu-lumbu ce, wutar ƙaiƙayi. Karuwa 'yan uwanta da suka santa masifar tsoron sabida yanzu ne zata haɗa mutum jini da majina, kuma gashi a jikinta ne ake kallon yarinya, amma ta daɗe tana yawon bariki, babu wanda zai ce ya san iyayenta, kuma babu mai wanda zai ce ya san ta taƙamaiman garin su. Haɗuwa bariki ce kawai. Ganin irin yadda ta takura masa yasa ya soma tunanin gwanda ya rabu da ita kawai shine zai fi masa. Yana cikin wannan tunani ne sakinta sai kuma ta faƙi ido shi tayi masa sata na kuɗi masu yawa. Ranar da ya shiga gidan da jakar kuɗi ta laɗa kuɗin shi ne don abokin, ashe lokacin da ya shigo sai ya ajiye ɗakin Lami tana kula da shi. Bayan ya shiga wanka ta laluɓa ta buɗe ɗakin ta ɗauka ta kai masa lemo mai sanyi bayan ta zuba masa maganin bacci a ciki. Bai jima ba shi bacci ya ɗauke shi. Ba a jima da yin bacci ba tayi gaba da kuɗin. Nasu bai tsaya ta farka ba sai da asuba. Ya tashi ya duba bai ga Lami ba, ya lulluɓe ma'ajiyarsa ya ce, "Ɗauke ni wajen da ka ajiye ni." Cikin firgici ya duba har da kicin da banɗaki, sai dai babu, amma irin babu dalilin ta. Cikin sauri ya shiga yi mata ta yi masa aiki, ya tambaye su ko akwai wanda ya ganta, amma babu wanda ya ga lokacin da ta fita, sai mai gadi ne ya ce ya ga lokacin da ta fita bayan sallar isha'i ne ya buɗe mata ƙofa ta fita. Har takan faɗa wai idan Nasir ya zo neman ta a ce masa ta je kai amarya. Nasir ya gama saduda, ya san tayi masa illa, nan ya kira Ahmad a waya ya shaida masa abin da ya faru. Nan da nan yana zuwa ya ce masa. Kada ƙawayenta Nasir ya ce ga su nan, ya ce masa kada ka wahala da kanmu banza, na san babu wanda ya san daga wajen da take yanzu ma ta tsare kuɗin da bazan duk su da kake ganin haɗuwa da bariki kawai haka Allah ya takura masa. Sai da suka je wajen uwar ɗakin ta suka ta ce musu kash, Lami bata kyauta ba, kuma na san tunda na ta saci waɗannan kuɗi ba za ta kuma dawowa Kano har abada. Ahmad ya ce mata amma zan wayi wuya baki sai garin su ba. Ta ce wallahi ban san garin su ba, ka asalin ta ma ban sani ba, kuma ban san daga wajen da ta fito ba, ta ɓace da ni ta 'yar Adamawa ce, kuma tana da ƙanwa a Kaduna, amma kuma tana ta cewa wani direban ta ita mutuniyar Bauchi ce. A gaskiya duk maganar babu gaskiya a ciki, ni dai ma kawai na ga kuna son ku cire ta daga cikin wannan harka, shi yasa na shiga mata gaba na kawo wajen limamin unguwarmu aka ɗaura muku aure. Ban san za ta yi muku butulci ba, amma ku je wajen ƙawarta Furera ko za ta samu wani labari wajen ta. Suka wuce wajen ta, suna zuwa ta gansu ta ce musu bariki bariki zaure dandi, na ce dai ba ƙawar tawa ce ba ta tafka muku ta'asa dan na kun zo wajena da sassafe. Cikin mamaki ya ce mata ya aka yi kika san ƙawarki ta aikata wannan laifi? Furera ta ce ai na san za a rina, wai an saci zama, tunda kowa ya san rariya ya san za ta zubar da ruwa, tunda kun auri mace da ba ku san wacece ita ba ai dole ku haɗu da matsaloli. Ahmad ya ce mun ji daɗin da kika fahimce mu tun ba mu bayani abin da ya faru ba, yanzu dai muna fatan samun bayani da bakin ki. Tace Allah ya sa na iya taimakon ku. Idan ba za ki samu ba muna son ki raba mu garin su Lami. Furera ta warware baki tace kada fa a ce ta tafka ta'asa, hala ta yi wa wani illa ko kuma ta janyo muku babbar asara. Ahmad ya sani ta yi babban sata shi yasa muka neme ta mace me ta satar muku mijinta wa sata ta ɗaukar masa jaka a cikin daloli. Furare ta dafa ƙirji ta gama da ku ba za ku kuma zama ƙasa ba. Amma cikin mamaki ya ce mata wai a wane gari take? Ai ba 'yar ƙasar nan bace, kamar Kamaru ce, amma kuma ta sha faɗa wa wasu 'yar Najeriya ce masu kuma ta ce 'yar China ce, amma kuma mutane da yawa tana faɗa musu daga Kwatano ta hauro. Ahmad ya ce amma kuma ina ganin ai zaki iya samun garinsu na asali, idan tayi wa wasu ƙarya ke ba za ki faɗa. Furera ta ce Danƙare ai mu duk abubuwan da namu babu tabbas, domin dukkan mu rayuwar bariki babu mai gaskiya. Harkata sun ba ma gaskiya muke amfani da shi ba. Kaga a Kano tana amfani da Lami, amma ta ce da ni da ta zauna a Maiduguri ta yi amfani da Jummai, Kaduna kuma Asabe. Kun ga kenan bata da wani suna na gaskiya. Ni dai na faɗa muku gaskiya don na hutar da ku, sabida ta yi wa duniya duk garin da ta mata magarta za ka ji tana taɓa zama a cikin ta ɗan sautar da numfashi, sannan ta cigaba magana. Kun ga a iya zamana da ita ba mu taɓa maganar iyayenmu ba, sai dai labarin yawace-yawacen da muka yi a duniya. Nasir ya ce, idan haka ne auren kilaki masifa ne Furera. A'a, ba kowacce bace ta zauna masifa ba, akwai waɗanda aka aura ana ja har garin su laifi na kuka aure ta ba tare da kun san wacece ita ba. Idan haka ne kun yi kuskuren naku. Ahmad ya ce mata, shikenan, mun gode Furera. Suka yi mata sallama suka koma gida. Daga wannan lokaci komai yi wa Nasir zafi, shiga cikin ƙunci irin wanda bai taɓa shiga ba, harkokinsa suka koma taɓarɓarewa, kuma ya samo tsaya masa rayuwar shi ya ga ƙunci, harkokin miliyoyin duk ya haƙura ya daina ya siye irin na yaɗa, sha'awar mata sun daina burge shi, kulob ɗin na gidan rawa ya daina zuwa. Don haka ya haɗi 'yan matan shi, yanzu ya tsana kowace mace a duniya, bare kuma tayi masa bariki. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku cigaba da subscribing ɗin Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun.